Labaran Nijar, barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna lafiya. Yau wata kotu a babba a Nijar, wato za a iya cewa kotun ƙolin ta Nijar na neman cire wato abin da ya shafi irin rigar kariya da ake cewa wato na tsoffin shugabannin ƙasa, wato Mahamadou Issoufou da kuma Muhammad Bazoum wato na Nijar. Wato wata rigar kariya ce dai da ke hana a hukunta wato shugabannin ƙasa ko kuma wanda suke riƙe da madafun iko. Wannan dai al'amari za a iya cewa matuƙar dai ya faru, to ana iya hukunta Mahamadou Issoufou, ana iya hukunta Bazoum a kowane lokaci da kuma ire-iren su masu wato riƙe da madafun iko, wanda za a iya cewa wannan doka ce wadda idan har kotun ta samu nasara ko kuma ta aiwatar da wannan hukunci na tabbatar da cire masu rigar kariya, to tuni sojojin na iya hukunta su a kowane lokaci, sannan a ƙwace fasfunan su, ba za su ƙara zuwa wata ƙasa ba har sai an kammala bincike a kansu. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka, a kuma labaranmu na barka da safiya da muke kawo sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Nijar, Najeriya, Mali, Burkina Faso da wato sauran abubuwa da suka shafi wato yankinmu na Afirka. A yau za mu tattauna wato yadda wata kotu a Nijar, wato a birnin Niamey, ta sanar da cewa tana duba yiwuwar cire wato rigar kariya ta Mahamadou Issoufou da kuma Muhammadu Bazoum, wanda ita wannan rigar kariya dai a taƙaice idan har aka cire ma shugabanni ita wadda tsarin mulki ne ya ba su, to in aka cire ta hakan na nufin za a iya hukunta su kuma za a iya bincike akan dukkan yadda suka gudanar da mulki bayan saukar su. To yanzu haka kotun dai na ganin cewa wato za ta iya tsige musu waccan riga ta kariya. Yanzu ana ganin cewa dai idan an samu saɓani, za a iya cewa hakan dai wato an samu saɓani tsakanin lauyoyin kotun da wasu, wato wasu ba su yarda ba, wasu kuma za a iya cewa har ya kai ga wato ministan shari'a dai kansa ya yi tattaki daga wato ya yi tattaki ma'ana a kotun domin wato kafa wannan lamari, wanda za a iya cewa akwai ɓangaren lauyoyi wanda suke kula da su tsofaffin shugaban ƙasan suke ƙoƙarin cewa suna son su kare su domin kotun ta bar musu wannan riga ta kariya ta yadda ba za a hukunta su ba. Amma dai ba a samu har yanzu sakamako ba tsakanin wato ita kotun ta ƙoli ta Nijar da kuma lauyoyin Mahamadou Issoufou da Muhammad Bazoum, domin ba su amince da a cire masu wannan riga ta kariya ba, domin idan aka cire wannan riga za a iya cewa ana iya yin ta ba daɗi a kowane lokaci, za a iya hukunta su ko kuma za a ci gaba da tuhumar su. Wasu na kallon cewa hakan bai dace ba, ya kamata a bar su da rigarsu ta kariya domin mutunta su, duba da yadda su ma 'yan ƙasa ne kuma sun yi ma Nijar ɗin hidima. Sai dai gefe ɗaya za a iya cewa masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na kallon wato wannan mataki da ita kotun ta ɓullo da shi tamkar mataki ne da ke nuni da cewa to wato za a yi adalci kuma za a yi bincike ba sani ba sabo.